Wanda ba kasuwanci ake da shi ba. Shi ma in dai yana zaune kuma ya shekara a hannunka, ka ga ya nuna ba a cikin wata buƙata kake wadda ba za ka iya ajiyewa ba. Yanzu idan mutum mabuƙaci ne, ai ka ga ba zancen ka ce ya aje kuɗi har ya shekara a hannunsa. Misali, waye zai aje miliyan 8 a nan kuma ba shi da abun karyawa, ba shi da abun komai, ba komai, ma'ana yana cikin talauci? Ai ka ga ba zancen aje kuɗi, kawai hidima zai ta yi. To sai abin da ya sa sai kuɗin ya shekara, to sannan sai a zo a yi zancen an cancanci a fidda zakka a ciki. Kun gane wannan? Yawwa. To yaushe ake i'tibarin, wato ake ɗaukar, ake considering, ake kula da, ake lissafa wannan shekara ɗin? In ba ku manta ba, mun tattauna a darasin da ya gabata. Idan mutum zai yi zakkar kuɗi ko ta urudut tijara, kayan sayarwa, me yake? Yana ɗaukar wani wata guda ɗaya daga cikin watanni ya ce shi ne watan zakkarsa. Idan watan nan ya zagayo, sai a lissafa duk abin da yake da shi a shago ko a warehouse ko duk inda yake aje kayansa, sai a lissafa value ɗinsu, sai a haɗa da kuɗin da yake da shi a hannu ko banki, sai a fitar gaba ɗaya. Shikenan, sai a kasa gida 40, sai a ba da kashi ɗaya, gida 40. Duk dai wannan mun tattauna. To yanzu lissafin da za ko abin da za mu tattauna yau shine ya ake lissafa wannan shekara ɗin. Wannan shi ake ce ma hauli. Hauli shine ma'anar shekara. Allah sa an fahimta. To, malam ya fara da cewa wa haulu ribhil mali